Kaga ni yanzu haka fa ina kallon Izzar So ne a Bako da TV, kuma kallo na wuce ne kawai da in ka dawo ma da layan makwa. Eh.
A za ta fi episode 10 yanzu aka
A no, daga 10 kawai a wada wannan season 2 kawai.
A episode 10 za a tafi hutu ga Ukasha wallahi kwance ki. Wallahi bai da lafiya. Wallahi kuma gashi bai da mata jama'a ƴan mata me haka? Ba babies. Daga wasu zan za ta hutu sai after 2 weeks.
A gaya musu.
Ga mu babes gaba.
Wallahi ina jin kalangu babes. Ina jin kalangu a jikina sai da za a yi.
Edita, a gaba na ake editing, komai za a gyara shi. Inda na manta kawai kai darakta ka tuna min ka ce min kaza zan kawo.
Wai dama haka mazaje ke wani so.
Wallahi yanzu ne fara wannan iskanci. Rolling.
Jifa ya fara.
Sound.
Kwana nawa bai acting ba?
Silent. Action.
Ah, Hajiya. Lafiya ne na ga kina ta shewa haka.
Babana ne ya zo min da wani labari mai daɗi, amma sai ka bani tukuici.
Ha, to an tukuici ne aikin san ba matsala ba ne. Faɗi min ne.
Ka ga ɗan nan, ni ban san ka da baƙin ciki ba, ni zan faɗi mishi da kaina. Ka kusan samun jika.
Kai. Ai wannan abun farin ciki ne ko?
Silent, silent. Shi ne daga kanshi ne yana magana. To bayan ga maka Fatima amana take ga yana mu tashi. Eh, da an yi magana. Mun ɗauka ai za mu sassake. Rolling, action.
Sirrin kyau, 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 sirrin kyau,
Kaga, kada ka kalli ƙwayar ido.
Sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau.
Kada ka kalli ƙwayar ido. Ai baka sani ba. Wait, ka gane? Ai ɓata rai za ka yi, ba shi za ka kalla ba. Yau kada ka kalli ƙwayar ido.
Wai Fatima.
To kai ma ka daina kallon fuskar shi.
Kamar yaya ai dole ne kalle shi.
Ka daina mishi dariya, kai kuma yaro ka daina mishi dariya, wa ga wanda ana shi maka. Ni wallahi kai na ciwo yake mu ka gani ba cikin da nake gani.
Ka dai san me ke faruwa ko?
Na sani.
To shikenan.
Rabu da shi, wallahi tallahi za a kona gidan.
Silent. Madan. Ni na kosa ayi a gama sun ɗin nan ga na ɗauka ki a mashin kin tafi.
Eh?
Kana ji na ko? Fatima amana take a hannuna ba ma a hannunka ba. Abin da kake tunani ne idan ka saki kai ka shirya cewa alaƙa tsakanin da kai yayi ba ma kallo ba har kai furta magana saki ko. Fita ka bani waje.
Kaga ba shi ba, ka gani nan bari ka ji ina ce maka babana wallahi zan daga maka nono, zan daga maka nono. Tashi ka ba mu waje. Eh.
Hello?
A za ka tsaya, za ka tsaya. A gaban ka zai yi wayan. Kai ne mazaje za ka ce mishi ba ma in kira ta ma in ji ma lafiyanta. A gane?
Dala ɗin mazaje ku dai ya sauka.
Dalla guri za mu je siyo din shi. Kana daddanna wayan, kana daddanna wayan. Eh, kina zan daga maka nono still.
Wallahi zan Kaga ba ma shi ba ko ni zan daga maka nono, zan daga maka nono.
Rolling, pick up action.
Ke Hajiya, ina zuwa. Bara ma in kira ta.
Komai za a yi, matar ba zan so ta ba.
Hello Fatima.
Ina tsaka mai wuya. Yaya zan yi da rayuwata?
Na ji abin da
Sirrin kyau.
Wai Mubarak ya ne yau?
Kai ya isa haka nan, ya ni na bashi.
Muje muje muje.
Suna ji ba taɓa haka aka kawo fa.
Eh, na sani.
Hello Fatima.
Gaskiya da hazar zami.
Na gajiya ya kike?
Kai, a sake abin da
Walla na ji abun ai kai ba za ka mutu da ɓacin ba. Ka kin ga na ji abun alkhairi.
Ba taɓa haka akan shi.
Allah ya sa Allah ya sauke ki lafiya. Allah ya raba lafiya.
Ina jin jifa ne fa.
Mazaje shi ne. Na ji abun alkhairi.
Mazaje an jife An jife ka jifa.
Kula da kai.
Ta zo?
Idan za ka
Tana hanya.
Je?
Tana hanya.
Ki wai ka fara recording? Assalamu alaikum, gama location din Sirrin Kyau episode 9.
A duk da mun fara shi kowa yana jin jiki, wajen mutum huɗu kenan ba su da lafiya, ni ma ban da lafiya wallahi, amma dai haka muka daure saboda kan mu saba rana. Duk da mun ce duk rana Alhamis za mu dinga kawowa, to dole ne ko muna so ko ba ma so za mu fita mai aiki. Wallahi kusan mutum huɗu ne ba su da lafiya a location na, amma still haka ake manage. Dan yana jin ba da ba akwai aikin nan ba, ni da ina gida a kwance. So yanzu dai har yanzu muna nan a location ɗin episode 9, a episode 9, yes. Kuma labari ya zo gangara, ya ɗau zafi sosai. So ina shaida muku cewa ku bi episode 9 ɗin nan domin fa abubuwa yanzu ka fara zafi. Kuma yanzu aka fara, kuma an kusa gama, amma yanzu aka fara. Series ne ga ni ga Khalil naku mai gemu.
Sunana Amma kuma Khalil a cikin Sirrin Kyau.
Mayan dariya. Gamo mayan musu gaddama.
Dan nati ke.
Mutumin nan da yadda zan yi in ce director ya cire shi a abokina da na ce to, amma matsalar shi ne director.
To kaga an gudu ba tsere ba.
Ya zama karfan kafa.
Dan Allah jama'a, yanzu ku tsakaninku da Allah sai a zauna rayuwa ba musu ba gaddama. Wannan waya dai ba za ta ciwo musu ba. Dan ana yawan kira na a ce wai wallahi in aka ƙara musu da ni aka ci waya na ba za a bani ba. Kai Khalil.
Ko mun daren daɗewa na ciwon nan.
To ko ka ci zaka dawo da ita, na san da wanda zan haɗa ka ai. To ku ci gaba da bibiyan mu dai, muna nan yanzu muna fagen aikin episode 9 Sirrin Kyau.
Yawwa,
Aiki ya zo gangara amma kuma aiki ya ɗauko zafi kuma sannan yanzu aka fara. Abun fa ba sauƙi ba na ɗin nan.
Kun ji wata magana a rarar ɗigun?
Eh mana.
Yanzu aka fara ya ɗauko gangara.
Sannan kuma aiki ya ɗau zafi. Eh.
Mun sanar da mun kawo muku episode 10, za mu je hutun sati 2.
A sati ɗaya ne, mun rage sati ɗaya.
Ya rage sati ɗaya?
Eh.
To za mu je hutun sati ɗaya.
Yawwa. Saboda mu ɗan huta jiki da jini, ƙwaƙwalwa ta ɗan huta kai, baka ɗan mun ba za ka cinye.
Duba sawa, masu tambayar lambobin waya na, ni yanzu zan ba lambobin waya na. 01 9895 2865 GT Bank.
Zero Kai, number waya aka ce lala ba account number ba. Wai kuma yanzu gaba ɗaya kun zama 'yan maula ne yanzu. To ba damuwa. Alamun dai yana so ya muku wannan number waya shine. Shi ma wannan
Domin magana da mu kai tsaye, za ku iya bin mu a shafin a Instagram handles ɗin mu. Ni sunana Usi Madobi a Instagram, a Facebook Usi Madobi.
Za ka iya bibiya na, sunana Usman Afala, amma Afala ne za ka gani. A P H A L E E.
Dan girman Allah ni kuma za ku iya subscribe din channel ɗina a YouTube. Mazaje ne, na fi kowa buƙatar subscribers, na rantsi da Allah kaf arewa.
Yawa, ni kuma Instagram za ku iya samu na a Mr. Abba.
Muna ta godiya.